We should grow the economy from the middle out and the bottom up, not the top down.
Getting rid of Roe v. Wade.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 53. Haka zalika za mu tattauna game da yunkurin tsige shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. Haka zalika za mu tattauna a taƙaice game da yunkurin juyin mulki da aka yi a ƙasar Burkina Faso. Waɗannan batutuwa guda uku su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a yanzu. Haka zalika za mu cike muku da wasu saƙonni daga jamhuriyar Nijar game da ƙasar ta Nijar kan abin da ya shafi gudanar da mulki a ƙasar da abin da ya shafi rikicin juyin mulkin Nijar. Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suka faru ba mai magana a kansu ba, ficewar jakadan ƙasar Faransa daga cikin ƙasar bayan sanarwar da Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, yayi na cewa za su janye jakadansu daga cikin ƙasar, haka zalika nan da wani lokaci za su janye dakarunsu daga cikin ƙasar. Sai dai ya jaddada cewa Muhammad Bazoum har yanzu shine halattaccen shugaba a cikin ƙasar Nijar, tare da saka lokacin fitar waɗannan dakaru cewa sai a ƙarshen shekara. Da kasancewar al'ummar Nijar sun yi farin ciki da fitar shi Sylvain Ete, shugaban wato shugaban ofishin jakadanci na ƙasar Faransa, to amma kuma suna da ƙaiƙayi a ransu kasancewar ba a janye dakarun wato Faransa da ke cikin ƙasar ba, an ce sai a ƙarshen shekarar na, ma'ana nan dai da watanni 2 masu zuwa. 'Yan Nijar sun ci gaba da gudanar da zanga-zanga kan yanda Sylvain Ete ya fice, to suna so da gaggawa su kansu dakarun wato Faransa su fice daga cikin ƙasar. A jakadan ƙasar Faransa ya fita daga cikin Nijar ta wata hanya ɓoyayya, kasancewar bai fita da ranar tsaka ba. Kamar da rahotanni suka nuna, ya fita ne da misalin ƙarfe 4 na dare, wato ya fita sassafe kenan, ƙarfe 4 na dare a agogon Najeriya da Nijar ya fice daga cikin ƙasar, wato dab da asuba. Sannan ya sada ya bi ta ƙasar Chadi, daga nan ya wuce ya sauka a birnin Paris. An ce ya bi ta ƙasar Chadi ne saboda kasancewar zirga-zirgar jirage na ƙasar Faransa a gwamnatin sojan Nijar ta riga ta dakatar da ita, babu wani jirgin Faransa da ya halatta ya zirga-zirga tsakanin wato sammai na ƙasar Nijar. Hakan ce ta sa dole ya matsu ga bi ta ƙasar Chadi, daga nan gurin ya tashi ya wuce ƙasar Faransa. Ba shakka fitar Sylvain Ete daga cikin Nijar ya ɗauki hankalin duniya sosai, kuma bai wa Faransawa daɗi ba, musamman Emmanuel Macron da magoya bayansa. Kasancewar duniya ta fara kallon wato fitar jakadan Faransa daga Nijar a matsayin wata baraka babba da wani gibi mai girma da wata asara katuwa wacce ta sami ƙasar Faransa. Saboda Nijar ita ce ƙasa mafi girma wacce Faransa ta mamaye, kuma ake ganin cewa da tattalin arzikin Nijar ne Faransa take tutiya. Kasancewar kusan kaso 75 na kayayyakin da Faransa take samarwa tana amfani da makamashin uranium ne, kuma makamashin uranium ɗin da take amfani da shi mafi tsoka tana samun sa ne daga ƙasar Nijar. To kaga kenan fitar Faransa daga Nijar ba ƙaramin tashin hankali ba daga ƙasar. Hakan ce ta sa su 'yan Nijar ke ganin wata rana ce ta samun 'yanci, sun samu dama sun kuɓuta daga mulkin mallakar Turawa. Sai dai har zuwa yanzu, kamar da na gaya muku, Faransa suna korari, suna cewa a jira a ga abin da ka iya biyo ba. Ita kanta Faransa tana ganin, wato ita kanta gwamnatin Faransa tana ganin cewa facewar dakaranta da ƙasar zai ƙara buɗe ƙofofin ta'addanci. To abin da ya biyo bayan harin ta'addanci akan wasu dakaru na Nijar a daidai lokacin da suke gudanar da aiki a wani yanki na ƙasar, inda wasu 'yan ta'adda suka zo ɗauke da muggan makamai akan babura suka buɗe musu wuta. Hakan ya bayi ga kashe wani adadi na jami'an tsaro. Sai dai daga bisani jami'an tsaron sun yi martani akan jirage masu saukar ungulu, inda hakan ya bayi ga sun kashe wato ko 'yan ta'adda masu yawan gaske, kamar da rahoto ya nuna.
Ɗaruruwan 'yan bindiga da suka zo a kan babura a wajejen ƙarfe 9 na safiyar Alhamis ne suka afkawa jami'an rundunar Almahaou da ke aikin tsaro a wurin da ake gudanar da ayyukan ginin madatsar ruwa ta Kandaji, wacce ta hanyar ta Nijar ke hangen samar da wadatar wutar lantarki da ɗaya gefe bunƙasa ayyukan noma. Sanarwar ofishin ministan tsaro ta yi nuni da cewa jajircewar askarawan ƙasa a yayin wannan gumurzu ta sa 'yan ta'adda arcewa ba shiri, kwada yake lamarin ya haddasa mutuwar soja bakwai kuma wasu bakwai suka ji rauni, waɗanda a take aka kwantar da su a asibitocin sojoji. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin Réseau Espérance, Bashar Muhammad, da ke nazari akan al'amuran yau da kullum, ya zo da wasu shawarwari da yake ɗauka a matsayin mafita.
Wa'anga ƙasashen guda uku wanda suka yi Alliance des États du Sahel, ya kamata a zame a shiga cikin wannan yaƙi na dindindin na ayi a ƙari. Ina ganin sintiri na jiragen sama Bai kamata ba a ce sai sun ji labarin wani hari, ya kamata a ce suna sintiri lokaci zuwa lokaci don a lura da abin da yake faruwa a wannan wurin.
Sanarwar ma'aikatar tsaro ta kara da cewa ayarin motocin ɗaukin da aka tura da zumar karfafawa sojojin ƙasar ta Nijar gwiwa ya yi hatsari a kan hanya, abin da ya sanadin rasuwar kimanin biyar daga cikinsu. To amma ba a je ko ina ba, jiragen Nijar suka yi lugudan wuta a kan maharan a ƙauyen Tishan da ke a tazarar kilomita 20 a arewa maso gabas da garin Ayaru, wato kusa da iyakar Mali ta ɓangaren Nijar. 'Yan ta'adda fiye da 100 ne aka kashe tare da lalata baburansu da makamai sakamakon wannan lugude.
Shi gwamnati da su shugabanni na CNSP su zamna a tattamna da duka sauran ƙasashe wanda suke da sojoji a wannan ƙasai. Zaman kansu ne suke yi ko zaman su kama mu taimako ne wajen tahiyar da wannan yaƙi da ta'addanci? Ina nihin da wa'ancan sauran ƙasashen wanda ba a kura ba.
Matsalolin tsaro na daga cikin dalilan da sojojin CNSP suka ayyana a matsayin hujjojin da suka fake da su don kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum a watan Yulin 2023. Sai dai da alama har yanzu da sauran rina, a bisa la'akari da abubuwan da suka wakana a 'yan makonnin nan a yankin na Tilaberi mai makwabtaka da Mali da Burkina Faso. Kasashen da masu bin diddigin al'amuran yau da kullum ke cewa Nijar ta yi musu fintinkau akan maganar tabbatar da tsaro, ganin yadda 'yan ta'adda suka mamaye musu yankuna da dama. A baya-bayan nan ƙasashen uku sun cimma yarjejeniyar taimakawa juna a fannin tsaro a ƙarƙashin wata ƙungiyar da suka kira Alliance des Etats du Sahel, wato IAS a taƙaice.
Ta yan Allah muku rahama, ire-iren waɗannan har-haren na ta'addanci suna cikin abubuwan da Faransa take jiyewa Nijar tsoro idan ta janye dakarunta daga cikin ƙasar. Faransa tana goranta Nijar da cewa idan ta janye daga cikin ƙasar Nijar, to hararen ta'addanci irin waɗannan za su iya yawaita, kamar yadda yanzu ma ga samfuri nan ya biyo baya. Sai dai al'ummar Nijar suna ganin wannan kawai barazana ce ake musu, kuma kariya ma da ake faɗi ina take, kamar ƙarya ake musu na cewa ana ba su kariya. Domin dakarun Faransa suna cikin ƙasar, amma hakan bai hana 'yan ta'adda su ci karansu ba babbaka a cikin ƙasar da kan iyakokinta ba. A muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine yunkurin juyin mulki da aka yi a ƙasar Burkina Faso, wanda ba yau ne aka fara yin wannan yunkuri ba. Kusan 'yan satuttuka da suka gabata a farkon wannan watan an yi yunkurin juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso, sai dai yunkuri ne da bai shahara ba kamar na biyan wanda ya faru a satin da ya gabata shine ya fi ɗaukar hankali, inda aka kai farmaki akan fadar shugaban ƙasa, wanda hakan ya tsayar da komai na ƙasar zuwa wani lokaci. Sai dai daga bisani 'yan ƙasa sun fito sun yi zanga-zanga mai ƙarfi domin nuna goyon bayan ainihin gwamnatin sojin. Wannan ya biyo bayan daƙile yunkurin juyin mulkin da ita gwamnatin Burkina Faso ta yi. Hakan ce ta sa waɗanda ake zargi da yin wannan yunkuri na juyin mulki mutum biyu suka tsere suka bar ƙasar, wanda har zuwa yanzu gwamnatin Burkina Faso na ci gaba da kama waɗanda take ganin suna da hannu a cikin wannan yunkuri na juyin mulki. Duniya tana kallon wannan yunkuri na juyin mulki da aka yi a Burkina Faso ta fuskoki da dama. Wasu na ganin cewa wani makirci ne da zagon ƙasa daga maƙiyan ƙasar Burkina Faso ɗin, musamman waɗanda suke nuna ƙin jinin mulkin soja a cikin ƙasar. Yayin da wasu ke ganin cewa matsala ce ba daga waje ba, matsala ce ta cikin gida. Kawai 'yan siyasa ne suka haɗa kai da wasu jami'an tsaro domin kawar da mulkin soji don ganin an dawo da mulkin demokuraɗiyya a cikin ƙasar, kasancewar ƙasar ta sanar da cewa bata shirya yin ba da dama a yi zaɓe a cikin ƙasar ba ya zuwa yanzu. Yayin da wasu ke ganin cewa Faransa ƙasa ce wacce take a fasace da ƙasar Mali, Burkina Faso, kasancewa su ne suka ɗaurewa Nijar gindi ta yi mata tawaye, kuma ƙarshe ta zo ta haɗe da su. Wannan zai iya haifar da zargi mai ƙarfi ga Faransa cewa ita ce ta kunno wutar wancan yunkurin juyin mulki. Sai dai hatta a hukumance a ƙasar ta Burkina Faso ba su fitar da zargi a fili sun jinginawa wata ƙasa ba, kawai hasashe ne masu hasashe suke yi. Yamma abu na uku da za mu tattauna akai shine yunkurin tsige shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. Jaridun ƙasashen Turai irin su BBC, Daily Mail, Faransa 24 da sauran jaridu na ƙasashen Turai sun wallafa cewa a shekaran jiya Alhamis, kwamitin sa ido na Majalisar Wakilai na ƙasar Amurka sun gurfanar da Joe Biden a wani zaman shari'a da aka yi na ƙarashi Joe Biden cewa yana amfani da ofishinsa wajen yin wadaƙa da kuɗi, ko kuma yana amfani da kujerar ofis ɗinsa wajen tarawa iyalansa dukiya. An alakanta wannan abu da yake da cewa cin zarafin ofishinsa ne, musamman akwai wasu abubuwa guda 10 da aka tuhumi Joe Biden da cewa ƙarya ce ya shararawa al'ummar ƙasar Amurka, wanda hakan tozartawa ne gami da cin mutuncin girman kujerar shugaban ƙasa ta ƙasar Amurka. An yi wannan zaman shari'a ne a wani shiri na kai tsaye live wanda duniya ta gani, wanda a cikinsa James Comer, wanda shine shugaban jam'iyyar Republican, Ya yi korafin cewa tun daga watan Janairun shekara ta 2023, kwamitin sa ido ya tattaro bayanai da shaidu masu yawa da suke tabbatar da cewa Joe Biden ya ɓannatar da ofishin gwamnati tare da cin zarafin ofishin domin tarawa iyalansa ko danginsa dukiya. Ya ƙara da cewa Joe Biden ya yi ƙarya har sau 10 cikin maganganunsa ga 'yan ƙasar Amurka, wanda hakan cin zarafin wannan ofishi ne. Daga ciki ya bayyana cewa Joe Biden ya yi ƙarya cewa bai taɓa tsoma baki akan abin da ya shafi sha'anin kasuwancin ɗansa ba, kuma gashi an samu shaidu da suke tabbatar da cewa Joe Biden ɗin ya tsoma baki akan kasuwancin ɗan uwansa sau ɗaiɗai har sau 20, kamar da wani mai suna Devon Archer, wanda abokin hulɗar Hunter Biden ne ɗa a wajen Joe Biden, abokin hulɗarsa ne na kasuwanci, ya tabbatar da hakan. Abin lura a nan, aibu ne a wajen Amurkawa cewa shugaba ya riƙa tsoma baki akan abin da ya shafi hulɗar kasuwanci cikin abin da bai shafi lamuran gwamnati ba, musamman abin da ya shafi danginsa, domin ana ganin hakan kamar wani amfani ne da girman ofishinsa ko alfarmar kujerarsa wajen tarawa iyalansa dukiya ko kuma shige musu gaba a cikin abin da ya shafi kasuwancinsu, wanda hakan aibu ne a wajen Amurkawa. Joe Biden ya musanta cewa ya tsoma baki a kasuwancin ɗansa, ga kuma shaidu sun tabbatar da hakan a cewar shugaban wato jam'iyyar Republican James Comer, wanda shine ya gabatar da waɗannan tuhume-tuhume, ya kuma ba da misali da wannan daga cikin misalan da ya ba da. Daga ciki ya ba da misali cewa Joe Biden ya yi ƙaryar cewa kwata-kwata tun da ya hau kan mulki bai wani canja riga ba. Rayuwarsa ta jiya ita ce rayuwarsa ta yau, ma'ana bai samu canji ta dalilin hawa mulki ba. Ma'ana dai Joe Biden yana ikirarin cewa shi bai wadaƙa da dukiyar talakawa ba. Irin dai abin da shugaba Buhari ya yi a Najeriya cewa bai taɓa canja riga ba, kuma tuhume-tuhume suka riƙa fitowa kamar abin da ya faru a bikin ‘'ya'yansa, an ga yadda aka riƙa raba kuɗaɗe da wayoyi kamar yadda masu magana suka riƙa magana akai. To haka Joe Biden ya faɗa, kuma gwamnatin 'yan ƙasar Amurka suke ganin wannan maganar a matsayin ƙarya ce Joe Biden ɗin ya musu. Haka zalika Mr. Comer ya bayyana cewa bayanan sun nuna cewa shugaba Biden ya bunƙasa dangantakar danginsa da kamfanonin ƙasashen waje, ciki har da kamfanonin 'yan China da 'yan ƙasar Rasha. Shugaba Biden ya share ƙarya yayin da ya ce kwata-kwata danginsa ba sa karɓar wasu kuɗaɗe daga wajen 'yan China. Sai dai bincike ya nuna cewa sun karɓi wasu maƙudan kuɗaɗe miliyoyi masu yawan gaske har kimanin dalar Amurka 250,000 wanda aka tura a cikin asusun gidan Joe Biden. Mr. Comer ya bayyana cewa akwai wasu sababbin bayanai na banki da aka fitar da suke nuni da cewa wasu jami'an wani kamfani da yake da alaka da leƙen asiri na ƙasar China sun aika da kuɗaɗe kimanin dalar Amurka 250,000 zuwa adireshin gidan Joe Biden a shekara ta 2019 a lokacin da yake neman takarar shugaban ƙasa. Mr. Comer ya ƙara da cewa a tsakanin shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2019, kwamitin sa ido ya gano cewa akwai wasu kamfanonin harsashi kimanin guda 20 waɗanda suka tura kuɗaɗen da sun kai kimanin dala miliyan 20 cikin wato ko asusu na dangin Joe Biden, wanda suke karɓar kuɗaɗen a ce wasu sun kai kimanin mutum tara, wanda daga cikinsu har da ɗansa wato Hunter Biden. Duk da yake bayanan sun nuna cewa shi Joe Biden ba a ga wani dalili da yake tabbatar da cewa an saka kuɗin a cikin asusunsa ba, sai dai a ce wasa bincike ya tabbatar da cewa kuɗin suna shiga hannun ɗansa ne Hunter, shi kuma yake mika su zuwa ga mahaifinsa Joe Biden. Waɗannan kaɗan ne daga cikin tuhume-tuhume da ake wa Joe Biden waɗanda ake ganin kamar cin amanar ƙasa ne, wanda a bisa dokar Amurka duk wanda ya ci amanar ƙasa to majalisar wakilai tana da 'yanci na ta tsige shi duk da kasancewarsa shugaban ƙasa. Sai dai masu bawa Joe Biden kariya sun ce waɗannan dalilan ba su isa su sa a tsige Joe Biden ba, kasancewar duk abin da aka ambata ba kawo ta hujja gamsasshiya wacce take tabbatar da cewa Joe Biden ya ci amanar ƙasa ba. Ta yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar yadda kuke gani zaɓe na ƙara karatuwa a ƙasar Amurka, tuhume-tuhume na fitowa daga ɓangaren 'yan adawa wato 'yan Republican zuwa ga shugaba Biden wanda ya fito daga jam'iyyar Democratic. Duka wannan wani yunkuri ne da wata sa'insa ake tsakanin gwamnatin da ta gabata da sabo gwamnati a yunkurin kowane na ɗarewa kan kujerar mulki. Allah Ubangiji ya kyauta. Bayan wannan rahoto na ƙasar Amurka, bari kuma dawo jamhuriyar Nijar inda za mu gabatar muku da wannan bidiyon.
Wannan kalma wallahi kalma ce mai tsada. Musulmi mu riƙe wannan kalma mu yi tayi, mu riƙe wannan kalma mu yi tayi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalma wallahi kalma ce mai tsada. Duk abin da yake barazanar da kai, duk abin da yake baka tsoro, duk abin da yake baku tsoro, ya ku musulmi ku riƙe wannan kalma. Kuma tunda mun kawo wannan gaba, musulmin Nijar ku ƙara nacewa da addu'o'i yanda an ka saba. Kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku shattake, ku ce saboda Mutanen Faransa za su bar ƙasa, don haka shikenan kun manta da addu'a, kuna masu jin daɗi. Wallahi akwai sarwa aiki. A ci gaba da addu'a, yalla mun fahimta. A ci gaba da addu'a. Musulmi bai bara addu'a, bai sakaci da addu'a. Eh, karka shattake ka ce shikenan an kare, bar ku hole. Wallahi yanzu na aiki shi a ta addu'a. A ta addu'a. Dan ba yahude bai da alkhairi, kahiri bai da alkhairi. Kuna ganin duka Yahudawa da annabi ta kora, an ta kora su garin Madina. Ai kun gani da Allah ya sabkar da aya, yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Allah ta fa'tabiru ya ulul absar. Wannan Banun Nadir da anka kore su, wanda Allah ce walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa al'azabahum fid dunya, ba dan da Allah ya kaddara kore su ba ne za a yi, da Allah ya sa an kashe su tun nan duniya. Ba su bar Madina ba sai da sun ka bannata dukkan abubuwa, saboda keta waɗanda ma musulmi su yi amfani da karohuwa da duk wasu abubuwa ne, duk sun ka bi sun karo shi, itace duk sun ka bi sun sassare. Ba Yahudi to balle yanzu an ce za a kore su, sharrin da za su kulla Allah ɗaya sani. To shi yasa a ta addu'a, a yi ta addu'a. Kar ku ce shikenan ai za su tai, ku roki Allah kar su bar wata musiba a cikin wannan ƙasa. Kun ga shaidana aljani in an kai karatu in zai hita cikin jikin mutu ya sha wuya, wallahi cuta yake bari, sai ya bar cuta, ko ba haka ba? To balle shaidanin mutum duk guda ne, minal jannati wan nas. Ashe mu ta roƙon Allah, kar mu shattake, mu ci gaba da addu'a. Ita addu'a ba a barinta, ko da yaushe yinta ake. Ana ce ai ta addu'a, ana ce ai ta addu'a. Kenan ita ce makamin mummuni, musamman ita wannan kalma, wannan zikiri ai ta yin shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ita ce ƙarshen magana Annabi Ibrahim lokacin an jefa shi da huta, ya faɗe ta kuma Allah ya kare shi. Sanadiyyar wannan Allah ce qulna ya naru kuni barda wa salama wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alna humul asfali wa humul akhsarina. Sun nufaci kaidi gare shi, Allah ce mun saya su ne gawaye, su ne hasararru. Shi hutar da su an kunna huta, ba wata halittar ta iya kusanta wajen huta, sai da sun kai unwan da majaujawa. Mun san majaujawa wanda za a wulla a wull sai a jiho mutum shi ta can. Eh, haka sun kai mai kaki ya kai cikin huta. Allah ce kulna, sai mun ka faɗa ga huta, mun ce ya naro, ya ke huta, kuni bardan, ki kasance sai. To da Allah ce kuni bardan, to da kuma sayyin nan zai zan musiba kamar huta. Sai Allah ya ce wa salamun ala Ibrahim, a sai wanda zai kasancewa aminci ga Ibrahim. A gani, ashe kalma ce mai tsada.